Idan mutum ya yi Fatiha, ana so ya yi wata sakta yasira. Abin da ake nufi da sakta shine wani silence, shine wani shiru. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna fatahna laka fathan mubina. Kaga waladdallin, amin, kai shiru. Inna fatahna laka fathan mubina, mana ana so a samu wani ɗan shiru kaɗan bayan ka gama karanta Fatiha kafin ka karanta sura. Me hikimar haka? Suka ce saboda kada wani da bai iya karatu ba wataƙila ya jiyo cewa da Fatiha da suran duk abu ɗaya ne. Yaro da bai iya karatu ba zai iya haddacewa a haka. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Inna fatahna laka fathan mubina. Ba mamaki wata rana a ce ya karanta Fatiha kaga ya haɗe hadda inna fatahna. Amma idan ya ji shiru, to ya san an yi wata bismillah ne a tsakani, an raba tsakanin sura da sura. To akwai malaman da suka ce menene iya gwargwadon shirun da ake so mutum ya yi idan ya gama karanta Fatiha kafin ya karanta sura? Sai suka ce gwargwadon karanta wata Fatiha, tsawon ya zama mai gwargwadon karanta wata Fatiha. To amma wannan maganar tana da rauni, maganar cewa sai ka jira har tsawon ya kai gwargwadon karanta wata Fatihar, wannan a bai inganta ba, kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Iqna da kuma al-Ghaya. Kenan dai ana so mutum ya shiru tsakanin karatun sura da karatun Fatiha. Me yasa aka ce bai inganta ba tsayawan ya daɗewan ya kai kamar karatun Fatiha? Saboda li'adami wurudihi, nassi bai zo da haka ba, nassi bai zo da haka ba. An ce dai a shiru, kuma aikin Annabi ya tabbatar da ana yin wannan shiru din.